Aka haifi ƙaramin yaro ana rubuta wannan sirri mai albarka ƙafa ɗaya, ba 30 30 ba. A tsakiyar sai a sa mashi al'ilmu. Idan aka rubuta, amma daga kan shekara 10 ne gaskiya ake rubuta. Duk wanda ya hau da shekara 10 sai dai a rubuta mashi wannan 30 30 ɗin a bashi. To sai a sa mashi wannan shi ma al'ilmin a tsakiya. In ƙaramin jariri ne sai a dinga zuba mashi a fida. Alfarmar manzon Allah, wannan yaro sai ya haddace Alƙur'ani, ya san ilimi na littattafai da hadisi, kuma ya samu cikakken ilimi na boko da ilimi na zamani da ilimin musamman ɓarayin technology, abin da ya shafi ƙere-ƙere da haddace karatuttuka da haddace yarurruka kowane iri ne. To sai a ɗan bashi, a dinga, sai a ɗan ɗiga mashi zuma kaɗan, sai a dinga bashi wannan rubutu a cikin fida irin na shayarwa yana sha. Da zarar ya gama shanye rubutun sai a sa wani ruwan, sai a ɗan ɗaure ciki, sai a bashi ya ƙara shi shanyewa. To bi iznillahi ta'ala yaron nan zai tashi da farin jini da kwarjini da ɗaukaka da hazaƙa a idon mutane. Sannan kuma Allah zai ɗaukaka shi, ya ɗaukaka rayuwar shi, ya kare shi daga dukkanin abin da ake tsoro, da kuma bashi ilimi mai amfani. Wannan sirri mun bayar da shi hadiya ga shehunanmu, ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Nana Fadima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sirrin nan lallai sirri ne na adanawa da ɓoyewa, domin sirri ne a fannin Alƙur'ani, sirri ne mujarrabi, sirri ne wanda babu haufi a cikin shi insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wadda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhani.